سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Sati da ya wuce karatu ya yi zango ƙarshen aya ta 26. Yau Juma'a ne ga watan Musulunci, 12 ga watan Rabiu Thani, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Za mu matashi a farkon aya ta 27. Fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما، إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Na'am.
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayani, ya kira 'ya'yan Adam kan karantar da su ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya musu na sutura wanda suke suturce al'aurorinsu, da kuma sutura mafi girma shine jin tsoron Allah. Allah ce ya yi wannan ne domin mu gode masa, shi kuma sai ya ƙara mana. To sai Allah ya goya da kira ‘ya'yan Adam na biyu. Allah ya ce: ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan Adam, la yaftinannakum shaytan, kar shaytan kuma ya fitine ku ba. Ba na kar ku yadda shaytan ya fitine ku. Kama akhraja abawaykum min aljanna, kaman yadda ya fitine iyayenku Annabi Adam da Hawwa ta hanyar da ya fitar da su gidan aljanna. Ashe fitina ce kana cikin nima a raba ka da ita. Shi yasa malamai suke cewa hamsatin min masa'ibud duniya, abubuwa guda biyar suna daga cikin masifin duniya. Na ɗaya, mautul ahibba, mutuwan masoyi. Mijinki a ce an kwanta mu, ko ɗanki da kike jinsa a ce an kwanta ya mutu, ko ya ko wani amini, wannan musiba ne. Kun ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasa masoyansa biyu, jikoki, a lokaci guda. Ya rasa Abu Talib, ya rasa Nana Khadija. Sai ana kiran shekaran Amul Huzn, shekaran bakin ciki. Idan mun gano wannan da kyau. Abu na biyu cikin masifin duniya shine zihabil mal. Mutum ya yi kuɗi a ce ya ƙare, ya zama talaka, yana cikin wani kware-kware masifa.
Da shi yake bayarwa, sai dai a bashi. Da shi ake nema a wajen shi, yanzu yana nema a wurin mutane. Da shi ne maɗaukaki, yanzu shi ne mai makaskanci. Sannan na uku shi ne shamata tsada, tsangwaman makiya. Baki san gidanku yana da kunci ba sai mutanen gidansa tsangwame ki. Sai ya zama ki zaqat alaihim al-ardu bima rahabat, saboda ba za ki rayu ke kare ba. Idan mun gane da Allah subhanahu wataala ya sa mu yi mu'amala da junanmu, rahama ne, arziki. Duk wanda ta zauna ita kaɗai a gida, ba mai shiga ba mai fita, haukacewa za ta yi ko ta mace. Kila mun gane wannan da kyau. To a ce wani da ke mu'amala da su kuma sun tsangwame ki, ko miji ne yanzu kawai ke gaba da ke yaya, to ina ga ce duka mutan gida. Sannan na huɗu, saka shi ne dogon jinya. Ce ga mutum ba shi da lafiya shekara 15, 20, 30 ana jinyar shi, shi ɗin yana cikin masifa. Sannan al'umman ma suna cikin mai su masu jinyar shi su kansu suna takura. Sannan na biyar, almar'ati shirara, shi ne ashirariyar mace, mutum ya karo da matsiyaciyar mace, shi ma yana cikin masifa. Kila mun gane me ya shahid. Kun ga Annabi Adam yana gidan aljanna, sai shaidan ya yi kutun kutun sai da ya fitar da su. Sai Allah ya ce wannan abu shine fitina. Allah subhanahu wataala ya ce ban ce a kure ba kowa ya. Kun gane wannan? Ce ya bani Adama, ya ku yayan Adam, la yaftinannakum shaytanu, ya ce kar shaytan bai fitine ku, kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda ya fitar da babanku daga gidan aljanna. Kun ga ashe fitina ita ce fitar da Annabi Adam daga ni'ima da yake ciki da shi da Hawwa. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce yanzu anhuma libasuhuma, ya cire musu suturarsu na girma da mutunci. Ila mun gane wannan da kyau, ya raba su da suturarsu na mutunci. Liyurihu, ya ce liyurihuma sawatihima, domin ya bayyana da al'aurarsu. Ila mun gane wannan da kyau, domin ya bayyana da al'aurarsu. Da suna cikin sutura da mutunci, sai suka koma kuma ga su cikin tsaraici. Kun gane wannan da kyau ko? Ashe me yake so nuna mana? Ashe tabarruji ya zama mutum gashi ba sutura a jikinsa ko da sutura amma tsirara, sunan Iblis ne. Iblis ya fara sunanta wannan abu. Kun gane wannan da kyau ko? Kika tsinci kanki kina zama kuryana ko kuma kina sanya sutura akasin suturar da ya kamata ya suturce jikinki. Kila mun gane wannan da kyau, irin matan nan masu shigan banza, kasiyatin ariyat, to sunna ce ta me? Ta Iblis. Domin gashi Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya shirye ne kuma sawati ma, domin ya bayyana da al'auransu. Allah ya ce innahu yarakum, shi ba Iblis yana ganin ku ba, huwa wa qabiluhu, shi da rundunarsa, min haythu la tarawnahum, ta inda ku ba ku ganin su. Kila kun gane wannan da kyau. Domin shi shedan da shi da rundunarsa suna yawo a doron ƙasa, su je su dawo. Ai sun taɓa zuwa ma suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zadalin nahari yana karanta Qur'ani. Allah ya ce wa israfana ilayka nafarun min al-jinn.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا.
Na'am.
فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Allah ya ce wa israfana ilayka nafaran min al-jinn, ka tuna lokacin da jama'an aljannu suka bijiro zuwa gare ka.
Allah ya ce yastami'una alquran, suna sauraron karatunka, suna sauraron Qur'ani. Allah ya ce falamma hadaru, lokacin da suka zo inda kake karatun Qur'ani madalin na ayi, qalu ansitu, sai suka ce ku shiru, ku shiru. Falamma qudiya, lokacin da manzo Allah ya kara karatun, wallau ila qaumihim mundirin, sai suka koma zuwa ga mutanen su suna wa'azi. Ila ashe ya nuna mana shedanu aljanu a doron kasa sukan je su yi mene? Su dawo. Jama'a, mun gane wannan da farko. Allah ya ce to su ba suna ganin ta inda ku ba kwa ganin su. Kun gane wannan da kyau ko? Ma'ana su suna ganin mu, mu ba ma me ba ma ganin su. Kuma ga shi makiyin mu ne da shi da rundunarsa. To kin ga ashe faɗa da makiyin da baka ganin shi, baka san inda yake ba, akwai wahala. Sai in Allah ya sa maka haka. Yasa hanya na farko na katangan ƙarfe tsakanin mu da Iblis shine addu'a. Yasa wa da yake Allah yana son mu, Allah bai son shi dan ya cutar da mu. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya mana azkar a kowane yanayi. Nana Aisha ta ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kana yaqulu la fi kulli ayati, yana ambatan Allah a kowane hali. Me yasa? Saboda mu samu katangan ƙarfe da shedan. Sai da ambatan Allah sai Allah ya sa. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Domin shi addu'a shine makamin mumin. Yanzu idan zaki zaga bayi, addu'a ne zai cece ki. Domin suturar da ke tsakanin ɗan adam sanda zai shiga bayi da shedan shine ambatan Allah. Da kin ambata Allah sai ya makanci, sai su makanci shi. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Za ki shiga bayi lafiya lau, ki fito a makanci, ba za su cutar da ke. Amma kika zo inna rijidi ba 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 ba, wasu daga wannan ne sai a fito da karkataccen baki, wasu fito da paralyze, wata ta fito ba ta ji, wata ta fito ba ta gani. An same su ba iya daga shiga bayi. Me yasa? Saboda bata ambaci Allah. Kun gane wannan da kyau? Kina zuwa zaki fita gida, kika ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, kin samu katangar ƙarfe daga sheda. Kina fitowa kika faɗa haka, sai Allah ya ce kufita wa hudita wa ukita, an shiryatar da kai, an shiryatar da ke. Ilimin gano da kyau, an tsare ki, an kange ki daga shaidan. Rundunar shaidan suna haka sun yi mura za su miƙe, sai ya ce ya za ku yi da ita? Ya za ku yi da wanda Allah ya tsaya mata, ya tsare ta, ya kange ta, ya shiryatar da ita? Ku dai nemi wani ba wannan ba. Kina hawa abin hawa, kika ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kina faɗin haka, duk tutsan abun hawa sai ya nawa. Kila mun gano wannan kyau. Duk wani hadari sai Allah ya tsare. Kina dawowa gida kika ce bismillah kharajna wa bismillah walajna wa ala allahi rabbana tawakkalna, shedan sai ya fara. Da zaran baki wala ba sai ku shiga tare. Kina buɗe abinci sai ku ci, sai ki ci da kazani. Daga nan kuma haka za a yi ta kai komo da shi. Kin je cin abinci kika ce bismillah, shi ba an gama da shi. Da kin je cire sutura haka, kika je kwanciya bacci, kina karanta ya baya. Shi sa ake so mutum ya je kwanciya bacci ya kakkabe yadda zai kwanta, sannan ya kwanta da dama.
Domin a lokacin shedan da rundunarsa sun bubbuɗe ainihin fukafukansu. Kina kwanciya ba ki kakkabe ba, sai su kakkabe ki. Daga nan kuma illa masha Allah. Suturan farko ke na tsakanin ɗan adam shi ne addu'a. Ina mun gane wannan da kyau. Abu na biyu da zai zama sutura tsakaninmu da shaidan shine karanta Qur'ani. Ina mun gane wannan da kyau. Domin Allah ya ce fa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina
قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allah ya ce wa idza qara'ta al-Qur'ana, in dai kana karanta Qur'ani ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina karanta Qur'ani yanzu, an jima, gobe, jibi, ya zama Qur'ani shine assignment ɗinki. Allah ya ce ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Duk wani lalatacce, Allah ya ce sai ya tsare ki daga sharrinsa. Shedan ko na mutum ko na aljanna, wallahi ba zai miki tasiri. In kika zo wajen ma, wallahi sai ya bar wajen. Ai ku lura, hatta irin masu su dabarun nan, masu rufa'ida a kasuwa, kaga sun zo da wasu abubuwa duk na sihiri ne. Wallahi in kin ambaci Allah kika tsaya a wajen, baya tasiri, sai dai baki ambata da kyau. Amma in kin ambaci Allah, wallahi ta lalace. Ila mun gano wannan da kyau, domin tasirin karanta Qur'ani kenan, tasirin addu'o'i kenan. Kamar yadda kuma da kin kau da kai da karanta Qur'ani, sai Allah ce shedanu za su biyo ki. Wa man yashi an dhikrir rahman nuqayyid lahu shaytanan.
عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Allah ya ce wa man yashi an dhikrir rahman, duk wanda ya kau da kai ga ambatan Allah mai rahama. Karatun Qur'ani ba naki ba, muraja'a ba naki ba, musaffa ba naki ba. Daga juma'a zuwa juma'a ko sura ɗaya. Mu'amalar ki da Qur'ani a sallah kuma dole. Allah ya ce to ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, ko wa man yashi an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytana. Allah ya ce sai ma da shi da shaytan, sai a ki da shaytaniyan kawa. Duk ci juyi a lokaci guda, ana cewa ba halinta bane, kuma wallahi ba wani abu ya sababu da haka ba, kin bar Qur'ani. Na daga cikin abin da zai sa Allah ya kange mu daga shedan kenan. Nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin. Mutum ya bar karanta Qur'ani, sai Allah ya sai ya haɗa shi da shedan ya zama karininsa. Wa innahum la yasuddunahum an sabil.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Allah ya ce wa innahum la yasuddunahum an sabili, shi ba shedan da rundunarsa suna toshe bayan Allah ne, suna toshe ainihin mene waɗanda suka yi rukuni gare su ne daga hanyar Allah. Sai su kurkuta miki aƙida, ya sa miki tasahulanci a ibada, duk mu'amalar ki ya canza, duk wanda ya mu'amala da ke Allah wani to ya san ya gama halaka ki. Wa yahsabuna annahum muhtadun, sai su rinka jin kuma su suke kan daidai. Babban bala'i kenan, ba ran da zaki tuba, saboda kana tuba ne da abin da kake yi kana ɗanɗan, kana ganin ba daidai ba. Babban bala'in haɗarin rukuni daga layin shedan kenan. Jama'a, gane wannan da kyau ko? Abu na uku da ke sa Allah ya tsare mu daga shedan shine jin tsoron Allah, ta gawa. Kullum ya zama mai Allah yake so, mai baya so. In akan wannan kike, shedan zai ringa tsoron ki. Domin Allah ya ce innal ladina taqaw idza massahum
الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Allah ya ce innal ladina taqaw, lalle kaga masu takawa, idza massahum da'ifun min ash-shaytan, idan wasu ɓangare ne shaytanu suka shafe su, tadhakkaru, sai su tuna Allah.
Fa idza hum mubsiruna, sai zama masu basira. Albarkacin takawa zai sa shafan da ya miki ba zai miki tasiri ba. Ko kin zame sai ki ganin da kin faɗa. Sannan abu na huɗu da ke kange mu daga shaidan shine ta'awiz. Kisa akwai hikima da kuka ga azkar na saba da masa, akwai falaki da nasi, ana kiransu ma'awazatai. Wallahi ku kula ku ringa yi, garkuwa ne. Allah ya cece mu ne, Allah son mu yake. Da kin yi sallar su bayan kin gama azkarin shari'i, wallahi fara azkarin saba. Kina gama da asar kan ki tashi, kina gama azkarin shari'i tsaya, wallahi da ko azkarin masa. In kika je bacci haka, karki daga kafa. Hanya ne na katangan ƙarfi, katangan ƙarfi tsakaninmu da Iblis. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ce fa idza qara'ta al-Qur'an fasta'iz billahi.
قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sai ya ce innahu laysa lahu sultan.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Sai yaya?
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza qara'ta al-Qur'an, in zaka karanta Qur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari daga Allah daga shaitan ɗin nan ce wanda tsinan ne. Allah ya ce ka nemi tsari, ki ce a'udhu billahi. Isa mai karatu sai fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya ce mene? Bismillahir rahmanir rahim. Umarni ne daga Allah ta'ala. Innahu, Allah ya ce yadda abu yake, laysa lahu sultanun ala alladhina amanu. Shi ba shaidan ba yi da sulta ga waɗanda suke kan aqidar gaskiya. Inda kika saki tauhidi, wallahi zai miki tasiri dan kaɗan, zai ba shi kafanki. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna. Sannan kuma su ne wanda suka dogara ma Allah. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawna. Allah ya ce tasirin shaidan, sultan shaidan yana ga waɗanda suka rungume shi. Wallazina hum bi rabbihim mushrikun, su ko wallazina hum mushrikun, su ne wa bihi mushrikun, su ne wanda suke shirka ga Allah. Inda kina zuwa gidan boka, shaidan zai miki tasiri. Jama'a, an gane wannan da farko. Shi yasa ku ji Allah ma Allah shi innahu yarakum, shi bai yana ganin huwa wa qabiluhu, shi da rundunansa, min haythu la tarawnahum, ta inda ba kwa ganin su. Inna ja'alna shayatin awliya lil ladina la yu'minun. Allah ce lalle mun sanya shaydanu sun zama majibintan wa'inda ba su yi imani ba. In dai baki gane Allah a rububiyya ba, baki gane Allah a uluhiyya ba, baki gane Allah asma wa sifatu ba, shedan zai miki tasiri. Yasa ku tsaya tsayin daka, chief security shine aqida, tauhidi, karatun tauhidi babu kamar shi. Ki gane Allah da matsayin Allah kuma ki koyar da yaya. Duk abin da ya gurguta gidanmu kenan ba tauhidi. Duk ilmoma da yaranmu za su faɗi. To wallahi in kika ga mun shiga damuwa da bakin ciki, ilimin duniya. Yanzu gaya abin da muke nema shine yaran su zamo ya zama professional English masu yawa. Da kaji ana cewa kai wallahi ta ci jarabawa, na rantse da Allah ba Qur'ani ba. Ta ci jarabawa, wallahi ba rububiyya ta ci ba, ba uluhiyya ta ci ba. Ta ci jarabawa, wallahi ba ta ci jarabawa biyu ba. In ka zo ma kana wannan magana sai a gaba ka waye ba, ai an wuce da tunaninka. Na rantse muku da Allah, ƙoƙari ya kake yi. Nan ne wayewa take.
Daga yi nan ya gama tarawa kam, ya tara duk abin da ya tara, in ya mutu wallahi aikin ziya shi, domin bai sa musu taki ba. Taki shine su gane Allah. Da safin da na yi wani bako yana gaya ma wasu wane kaza wuri kaza, sai ce amma wane ne ni sanda yake raye na san dai yadda ya daga anguwa. Ya ce mana yanzu duk anguwanmu ba gidan da ya kai gidan shi lalacewa. Ya ce shaye-shaye, zinace-zinace. Wallahi mutum ne wanda na san shi giant, amma me yasa? Saboda ba kafa ma gidan tsoron Allah. Ya ce an bar musu kuɗi a lokacin kuɗi na wazo biya na tashe. Ya ce wallahi rigan kuɗi suke ɗinkawa su kira mawa rigan kuɗi. Na ce yawa da babban ɗan shi? Ya ce ai yanzu tirela yake. Yawa ne? Ya ce haba. Ya ce shi ne kul mazinaci, lungu-lungu, gida mai kyau. Ya ce in ka shiga sai ka zuba da hawa. Ba zan ja gidansu ba, zan ja sunan gidan ba ne, wasu ku sun san shi a cikin garin nan. Mutumin an san shi mai taimakon addini, amma ina ne basira take bacewa? Shine galibi sai kaga iyaye ba su damu ba, janibin su gane Allah bai damu ba. Kuma shine abin da yake firamare a sami ɗin. Kun gane wannan da kyau? Shi yasa security ana samu ne ƙarƙashin aƙida, kwanciyar hankali ana samu ne ƙarƙashin aƙida. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni?
الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Sai ya ce alladhina amanu
الذين آمنوا وتطمئن الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
wa lam yalbisu imanuhum. Allah ya ce fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamuna. Cikin ɓangare biyu, da ɓangaren Annabi Ibrahim da mutanen sa kafirai, wane ya cancanta da aminci? Allah ya ce ku bani labari kun kasance kuna sani. Allah ya ce bari a gaya muku, amintattu su ne alladina amanu, su ne wanda suka yi imani. Wani irin imani? Walam yalbisu imanuhum bi zulmin, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba. Sun fito a tauhidi sak. Wallahi ɗana kar ya gane duk wani ilimi, amma wallahi babban hasara ne gare ni bai san Allah ba. Ban san me zan gaya ba Allah. Duk wanda ya zo gaban Allah ɗansa ba akan aƙida ba, ya tozartar da kyautar da Allah ya bashi. Allah ne ya tashi ba mu ‘ya'ya, ya ba mu su ne da saninsa, sai da ya alƙawari da su. Ya yi alƙawari da kowa a tsatsan babanmu Annabi Adam. Wa id akhadha rabbuka min bani Adama.
أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم عليهم
Na'am, wa ashhadahum ala anfusihim
وعلى أنفسهم ألست بربكم؟
Sai ya ce
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama me zuriyatihim. Allah ya ce ka ambata ma al'ummanka lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari ga 'ya'yan Adam min zuhurihim, ko a bayan a ainihin mai tsatsan Annabi Adam, min zuriyatihim, daga zuriyar Annabi Adam Allah ya kwaso. Allah ya ce alastu bi rabbikum, ashe ni ba ubangijin ku ba ne? Me aka ce? Qalu bala, muka ce ya Allah kai da ubangijin mu. Kowa ya da tauhidi. Shaidna ala anfusina, mun shaida akan kawunan ma'ana. Kowa sai da aka fito da shi.
Kisa duk wanda aka zo haihuwarsa sai a haife shi a fidiran tauhidi. Fidiran tauhidi. Kawai abin da ake so ke yi irshadi. Irshadi ki kai shi makaranta. Irshadi ke ma ki nuna mishi Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Irshadi ya je majalisin tauhidi. Irshadi ya je inda ake wa'azin tauhidi, shi kawai zaki. Amma sai iyaye sai su karkata. Kisa manzo Allah ya gaskiya ce kullu mawludin yulad ala fitratil islam fa abawahu yuhawwidanihi aw yunasrani. Dukkan abin haihuwa ana haihuwar shi ne akan fitrar musulunci, iyayen shi ne suke mai shi ba yahude ko ba nasara. Kowa sai Allah ya tambaye ta. Jimma ya aiki nawa kika ce Allah 11. Dawa dawa sai ki karanta. Allah ya ce to ya labarin ɗan ladi? Ya na ga ɗan ladi ya zo mun ba da abin da na baki shi ba. Duk wanda ya canza ma Allah bidira, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Shi sa ga buƙatar mu ta gibiya. Mutanen da ba sa zuwa makaranta irin naku, ba sa zuwa majalisin karatu irin naku, littattafan da kuka sani ba sani ba, amma bidiriya suna sa Allah a lamuransu, sai Allah ya sa suka zauna lafiya, sai hankalinsu ya kwanta. Gidajen mu a lokacin abu da ne suke kwana, wasu gidajen ba kyamare, tumakai a titi suke kwana. Akuya inda za ta yi makuwa ta shigo gida sai an kai ta gidan mai anguwa. Kaji haka hacce yaya me ita hata yanke ƙauna, amma ana nan ana cigiya, in tana da rabo sai ta karɓa mata. Sun tuwa ko baya bacewa, cikakken security ake da shi. Yan kidin kin kwanta kin mutu, tana da iyaye masu kwaba, domin sanda kike rayan ma ba ƙyale ta ba. In ta fita tana ba daidai ba, za a kwaba mata. A gida kwabo, a waje kwabo, a makaranta kwabo, a gidan biki kwabo. Me yasa? Saboda an sa Allah a gaba. Sai Allah ya shigo sai ya daidaita komai. Amma yanzu ya zama ba wannan ba ne. Kowa ya tafi duniya, kowa kuɗi, shugabanni kuɗi, talakawa mai kuɗi, yara kuɗi, manya kuɗi, mutanen karkara kuɗi, mutanen gari kuɗi, malamai kuɗi, ɗalibai kuɗi, almajirai kuɗi. Kina ɗauko almajiri yanzu kika aike shi, raguwan canjin in ba a sa ba ya gudu da shi. Wani in kika aike shi ma ba za ki gan shi ba. To tunda muka koma muka zamo duniya ita muka sa a gaba, to ita kuma duniyar ta waye? Ta Allah. Sai ga nan muna ta saɓani da ita. Yanzu shekara kusan 9 kenan ana mana gafara sabon gaba ba, tallafi tallafi, kuma yanzu ba a da gafara har yanzu tallafi. Ana cewa fom ɗin tallafi za ka sha mamaki. To an yi na ga aya, na ɗauko masu sana'a ne, masu koyar da sana'a. Ana ba baka sha mamaki ba, wallahi baka sha mamaki ba. Ina ganin abin mamaki. Ranan baka ga yadda aka yi ma makarantar nakba na sai na faɗa wai ka ji sirri aka yi ma makarantar nan.
Da na nesa da na kusa, kowa ta gayyato ‘ya'yanta, ta gayyato ‘yan uwanta, amma ba ta gayyato su zo su ji gane Allah ba da su. A saura wanda ba abin da ya shalle ta da makaranta da majalisi ta zo. A kowane a ganta aka ce ya kamata ki rinka zuwa majalisin gaba ta ce kai wani na wanda na iya ma aiki da shi. To kuɗin ma a banki mana, wanda kika samu ki kashi. To ba na ya bani mamaki ba, kuɗin makaranta 200, 400, 500, 600, sai a dinga kono, sai an yi zuba. Amma mutanen da suka ce za su ba da certificate 400. Na zo muna magana da su, suka ce mun to gashi in ba da sunan wasu mutane za su yi free ɗinsu su ba su kyauta. In ce yaya wance, a ce a ta biya, wance ba a ce ta biya, wance ba a ce ta biya. Yanzu haka an bani free ɗin, amma na rasa wanda zan ba. Wallahi sun biya, wallahi sun biya. Da ƙyar na iya samun mace ƙwaya ɗaya wanda bata biya ba na bata. Jama'a, ina za mu je da son duniya? Na rantse mana da Allah, in dai wannan ita ce aƙidar mu, wallahi buƙatar ba za ta biya. Domin Allah ya ce man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u.
عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Je ka.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wa man arada al-akhirata.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Na'am.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Na'am.
وما كان عطاء ربك محظورا.
To mai zai musu?
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض.
Je ka.
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Allah ya ce man kana yuridu al-ajilata, wanda ya zamo yana neman al'ajila, ita ce duniya, damuwar shi kawai duniya. Allah ya ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta bashi fiha a duniya din. Allah ya ce ma nasha'u, abin da muke so, ba abin da yake so. Wallahi tallahi ba ku isa ku samu abin da kuke so ba sai abin da Allah yake so. Kaji inda duniya take, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, amma liman nuridu. Allah ya ce ga wanda muka ga dama. Duk ku je ku ba da 400. Na rantse muku da Allah, a mutane sama da 200 sai ka ga da yake Allah gwani ne, sai ya ɗauko mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, su za su ci gajiya. Ki ce wuri ɗaya ba muka zauna da ita. Allah ya yi haka ne domin me? Domin ya musu na bakin je nema ba sai kun yi hannun riga. Punishment Allah zai yi. Har yanzu muna gani, sai ka ga gashi duka result ya fita, duk sun yi digiri, sai Allah ya ba mutum ɗaya. Ai ta kamun kafa, kuɗin da ake kashewa yanzu wurin ba da hanci, wurin neman aiki, wallahi wani kuɗin kai lissafi ya fi kuɗin da aka kashe, ya fi kuɗin da aka kashe. Sai a ba ɗaya, a ba biyu. An yi rashin sa'a ba yi da tauhidi, kullum ba bacci. Daga haka sai hawan jini, daga haka sai heart attack, tunda dama tun farko kwambar ne. Sai a waye gari ya kwanta mutu.
Bai ci gajiya ba. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Allah ya ce thumma ja'alna lahu jahannama, sannan kuma za mu sanya mai wannan aqida tare da shi akwai wutar jahannama a lahira. Yaslaha, zai shige ta, mazmuma, yana abun zargi, sannan me? Madhura, abin wulakantarwa. Duk wanda ya sa duniya a gaba ya ɗauki wulakantacciya, sai ya wulaƙanta. Allah ya ce me? Wa man arada al-akhirata, wanda kuma ya sa lahira a gaba, damuwar shi lahira, damuwar shi ya san Allah, damuwar shi ya bautata ma Allah, in ya samu Allah, in ya rasa Allah. Shine ma'ana wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'a, sai ya aiki irin na lahira. Shi lahira kawai ta dame shi. Allah ya ce wa huwa mu'min, sharadi yana da imani. Fa ulaika kana sa'ihu mashkura. Allah ya ce irin wannan aikin su yana zamowa abin godiya. Su ne Allah ya kan kalle su, Allah ya ce na gode maka. Sai kalli Allah ya ce na gode maka. Kalli mana Isa ga ce damuwanka lahira, sai Allah ya ce na gode maka. Ya kalli Yasir ya ce na gode maka. Ya kalli mamana ya ce na gode miki. Ya kalli gugu Amar ya ce ya gode mata. Ya kalle ni ya ce ya gode mun, ko kuma ya ce ku nemi duniya. Ai masu neman duniya sun fi yawa ne, ko ba ka ba? Ai misali ne ya ko ai duniya kuka ne. Fa ulaika kana sa'ayuhum mashkura. Sai Allah ya ce kullum numidda ha'ula'i wa haula. Muna ba in dai duniya ne, ku saurara ku ci. Wallahi har wanda bai taba cewa Allah ba, Allah ya ce za mu bashi, saboda ita banza ne, wulakantacciya ne. Muna ba musulmai, mu ba kafirai. Wa ma kana ba'u rabbika mahzura. Shi Ubangiji kyautar shi bai zama mai ruwa ba. In dai duniya ne za ta biyo ki haɗa ki, ba kya mutuwa sai kin cire wanki. Ya Allah ce unzur kaifa faddalna ba'dhum ala ba'd. Duba mana ayyuhal mukhali, abokin zance, duba yadda muka bambance sashi bisa sashi, muka yi bayanin duniya da hasaran duniya da tabewar duniya da rashin kaiwa gacin duniya, muka yi bayanin lahira. Wal akhiratu akbaru darajati. Allah ce lahira ta fi girman daraja. Wa akbaru tafdila, ita ce mafificiya, ita za ku sa kwanduwanku wajen nema. Amma wallahi ba duniya ba jama'a. Ku saurara, shi sa Allah ya faɗa. Allah ya ce inna ja'alna shayatin ne awliya, lalle mun sanya shaydanu zama majibinta lillazina la yu'minuna, wa inda ba su yi imani. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce su wa'inda ba su yi imani ba ga ɗabi'ansu, wa idza fa'alu fahishata, in suka aikata albasha, suka yi zina ko suka yi luwaɗi, suka saci kayan mutane, suka yi ɓanna, qalu wajadna alaiha aba'ana, sai su ce a to ai ba kanmu ne farawa, iyayenmu ma sun yi. Ila mun gane wannan da kyau, iyayenmu me sun yi. Wannan aƙida ce da muka ganta na kafiran da suka gabaci kafiran zamanin Annabi Muhammad. Ita ce kuma take ci kamar wutan daji har yau. Domin Allah subhanahu wataala ce wa kadhalika ma arsalna min qablika min qaryatin.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Allah ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika, kaman haka ne muka aiko kafin kai.
Ba mu aiko wani annabi ba kafin kai, min qaryatin, daga cikin wata alƙarya, min nazirin, wani mai gargade, illa qala bi mutarafuha, face manyan ciki, manyan ciki in aka yi musu wa'azi za su ce ina wajen na aba a to wani abu da wani muna yi, to ai mun gada ne wajen iyaye. Inna wajadna aba'ana ala ummati, mu mun samu iyayenmu ne akan wannan aqida. Kuma ko yanzu ana samu ai da yawa da kuke ji kuke gani sun samu shamaki ne tsakaninsu da tauhidi saboda iyayensu na shirka. An sha makance su ne da gane sunna saboda iyayensu na bid'a da yawa. Shi yasa ki shiga taitayinki. Wannan kuma yana nuna mana ki san wa zaki aura, ki san waye miji. Cikin hanya da 'ya'ya ke lalacewa, tauhidinsu ya ruguje, ibadansu ya ruguje, su taso a mummunan tabarki, shine a waye gari ɗayan cikin biyu, ko babansu ko mamansu, ita bata bai ci addini ba, wallahi an samu matsala. Bisa maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tun kahul mar'ati da arba'in. Da ya duba ɗabi'un mutane yadda suke aure, sai ce suna yi ne saboda me? Saboda abubuwa guda huɗu: limaliha wa lihasabiha wa li jamaliha wa li dinaha. Suna yi ne don kudinta, don danginta, don kyanta, don addininta. Sai annabi ya ce fa alaika bi zati ɗauki mabuciya addini. In dai mace ne, ka dubo mai addini. Addini daban, karatu daban. Mutanen da addini suke da shi, ma ba su da karatu, amma sun yi zaman aure, asirinsu ya yi mai yaro, sun haifa ma al'umma nagartattun 'ya'ya, sun tsaya da tarbiyyarsu da daɗi ba daɗi, albarkacin addini. Mutane yanzu kuma ga karatu ne ba addini. Matan yanzu sai suka zaɓi matan tona asiri, mabarata. Ilimin gane wannan da kyau. Sai ya zama ba ka da sirri gidanka. Suka haifa ma al'umma matsala saboda babu addini. Karkace ma umarnin manzon Allah bala'i. Nagartar al'umma, in ji ma Malik, ya ce yana da yadda suke aure. In suna bin kyakkyawan hanya, suna nemo tsabtatattun mata, matan na nemo tsabtatattun maza, sai a haifi 'ya'ya nagartattu. Wallahi ki zauna ba miji ya fi miki sauƙi da ke auren fire brigade. Ki ce to ai ya za a yi, to ai ba a sama ba, to ai ba za a tafi. Na rantse da Allah sai kin zubar da hawaye. Wallahi sai kin zubar da hawaye. Ki haƙura, ki ta azumi, ki ta azumi. In aka kawo shinkafa da nama, ki cire nama, ki ci shinkafan busa saboda ba miji. Ana kawo miya, aka kawo cefane, ga manja, duk ki cire manja, ki yi shi busa-busa saboda ba miji. Ki zauna lafiya. Yau ki ci abinci, gobe ki azumi. Me yasa kake je ki fada fitina? Saboda annabi ya ce mene? Annabi ya ce ba alaika bi zati din. Mata, annabi ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwajuhu. Idan mutum ya zo muku yadda da addinin sa da ɗabi'ansa, manzo Allah ya ce to ku aure shi. Illa taf'alu, annabi ce in bai haka ba, ta kun fitar ta bila, wallahi fitina za ku zazzage, wa fasadin kabir, sannan kuma mai da barna mai yawa. Domin makarantar fari ga 'ya'ya ba wasu ba ne, iyaye. An kawo wani yaro baya sallah, da muka fara mashi nasiha ya ce dakata, mama tana son ta tada hankalinta ne, baba ma baya sallah. Kenan tun da baba baya sallah, shi ma sallah a wajen shi haramun. Da baban yana yi, maman tana yi ba. Fidiriya zai fara tashi da shi.
Wannan aqida ne na kafiran baya. Illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim la muqtadun. Mu wallahi muna koyi da su. Shi yasa Allah ya yi musu raddi a cikin suratul Baqara. Wa idza qila lahum ko ittabi'u ma anzala Allah.
قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Sai ya ce
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su ittabi'u ma anzalallahu, ku zo ku bi abin da Allah ya sauka. Qalu, sai su ce bal, ba za mu nattabi'u ma alfaina alayhi aba, za mu bi abin da muka riski iyayenmu a kai, aqidan iyayenmu mu za mu. Ku je ku bi mutane da yawa, 8 cikin 10 sun ƙi kama tauhidin gaskiya ne saboda iyayensu mushrikai. 8 cikin 10 sun ƙi riƙe sunna ne suka kama bid'a saboda iyayensu yan bid'a. Kuma ki je ki zuba ki gani, in kina da 'ya'ya 10, da takwas za su aure yan bid'a, in ba a yi sa'a ba imani ki ke kanki yana cikin haɗari, domin 'ya'yan za su rinka zuwa, kowane tsuntsu zai rinka kukan gidansu, za a cika miki jikoki yan bid'a, sai ki ji kina alliance. In ma muka zo muka ce bid'a ba ya da kyau, sai ki ji haushin mu, kuma gashi kina gab da mutuwa. Kisa Allah ce walau kana aba'uhum la yaqiluna shay'a, ko da iyayensu ba su fahimci komai ba, ba akan gaskiya suke ba. La yaqiluna shay'an ko wala yahtaduna, sannan ba shi ne ba ne sai su bi su. Isa Allah ya gaya mana suna cewa wajena alaiha aba wallahu amarna biha, ai Allah ma shi ya umarce mu da ita. Mutum yayi zina ya ce ai Allah ne ya kaddara, sai ya ɗauko kaddara. Yayi luwadi ya ce Allah ne ya kaddara. Ya saci kayan mutane ya ce Allah ne ya kaddara. Ni da wani ya ɗan bida ya gaya mu wani ya ce malam wallahi kuna jin wahalar da kanku ne, kaga wannan shirkiya din da bidiyoyin nan, wallahi Allah ma yana so a yi ne ya bari ake yi, da bai so ba zai hana. Eh, ka kafa mun hujja da kaddara ne, na yarda. Wa kulli shay'in indahu
وكل شيء عنده بمقدار.
Allah ya ce wa kulli shay'in indahu bi miqdar, dukkan komai kaddarawa Allah ne. Kai bari ma ƙara gaya maka, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha.
أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها.
Sai ya ce
فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryata, idan muka yi nufin halakar da alƙarya, amarna mutra fiha, Allah ya ce sai mu umurci mai mawadatan ciki, fa fasaqu biha, sai mu umurce su yi fasikanci su yi kafirci. Yanzu Allah ne nan ya ce sai mu umurce su, amma wani irin umurni? Umurni na kaddara. Allah ya kaddara yan banza ne, sai Allah ya sanya su yi fasikanci. Hikimin kuma da yake ciki shine su yi fasikanci a gane fasikai, domin kai mummuni mai da'a kai daraja. Hikiman da ke ciki shine su yi fasikanci domin malamai su gan su fasikai su zo su ce bayi da kyau, Allah ya ba su lada, domin idan babu masu laifi ba za a yi amru bil ma'ruf. Ina mun gano wannan da kyau. Hikiman da yake ciki sai Allah ya kaddara a yi kafirci, ya kaddara a yi fasikanci, ya kaddara a yi zina, ba don komai ba, domin Allah ya fito da kiman masu bin Allah. Shine amarna mutura fiha fa fasaqu fiha fa haqa alaiha alqawlu, sai Allah ya ce fa dammarnaha tadmira, sai mu dirkake su dirkake. Kaga wannan umarni ne na kaddara. Amma umarni na shari'a fa Allah bai wannan umarnin, domin ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم به.
Je Ka la'allakum tadhakkarun.
لعلكم تذكرون.
Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, lalle Allah yana umarni ne da adalci da kyautatawa. Sai ce me? Wa ita'i dhil qurba, ko da ba mu kusanta na kusa su, wa yanha anil fahsha'i. Shi a shari'a Allah ya hana alfasha, ya hana mummuna aiki. Da kan kuka ce Allah ne ya kaddara, sai mu ce a kai wannan tauhidin guda kuka zo da shi. Eh, tabbas Allah ya kaddara ku yi haka, amma a shari'a Allah bai kaddara muku ba. Inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, ce Ubangiji bai umarni ko da alfasha. Shi yasa ma ya faɗa nan, ko ba haka ba? Sai ce me? Ya ce in kulce da su inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah bai umarni da alfasha. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamuna, kuna faɗin abin da ba ku sani ba ga Allah, abin da kuke faɗi ƙarya ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau. Saboda haka mu iya gane ashe duk sanda ga mai laifi yana laifi, amma sai yana cewa Allah ne ya kaddara, ku ce a'a, Allah bai kaddara ai wannan ba a shari'a. Kila mun gano wannan da kyau. Yanzu da zaki yanka mata mari ki ce Allah ne ya kaddara, ba za ta yi mene ba? Ba za ta yi. Amma ta saba ma Allah, ta ce Allah ne ya mene? Allah ne ya kaddara. Allah ya sa muna yi asa. Da fata Allah shi mana jagora. Wannan mene takardar me ne dai na ga Nura Murja. Ai ni ne yanzu ban san wani abu an ban da takarda na Nura Murja. Me ake nufi? Ku yi mun bayani. Abu na biyu, jama'a, muna neman stand haka. Mun ce a taimaka. Wata mai Allah ta kalli karatun mu ta social media, ta ji abin da ake nema 10,000, kuma ta sako ₦10,000. Abinda nake gaya muku kenan, aikin Allah ku yi, in ba ku yi ma Allah zai kawo wanda mai za su. Abu na biyu, an ce ma an sallama ku kasalaha da Allah dai a samu dama, in so samu ma yanzu inda dama a je a leƙa ta, a gaishe ta, Allah ya bata lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Na'am, na'am.
Wannan ya cika.
Me ai yanzu ya cika.
A saura mic ɗinmu.
Sauran mai.
Muna da 8,000 a ƙasa.
Sai ku rubuta mu. Ana neman 8,000 yanzu na mai.